Yanzu bari in zo gare ka, Dr. Sa'id Tafida. Kwanaki da muka tattauna da kai, ka soki wa'adin da aka bayar na 31 ga watan Janairu. Shin ka gamsu da ƙarin kwanakin da aka yi yanzu?
Jama'a, barkanmu da warhaka. Maganan gaskiya, na yi maganan nan kwanaki kuma yanzu zan sake maimaitawa. Ita dokan aka ce an yi ta, kuma an yi ta ne don jama'a su ƙaru ko don a canja al'amari. Ba a yin ta kuma don a gallaza musu ya zama sun wahala ciki. Yanayi na mutum, wannan ba harkar tattalin arziki ba ne, duk mun san wannan. Duk inda ka tura mutum ka kai shi bango, to ka sani zai dawo da wani abin da sai ta sake kwanci abin da kake tattalawa. Maimako a bada lokaci da ya kamata a ce a yi amfani da wannan a samu a dawo da kuɗi cikin kwanciyar hankali wanda ba zai hana tsaye da duk abubuwan da ita babban banki ke son yi ba. Amma a'a, aka tsaya ƙas aka ce dole sai wannan rana. Yanzu don an ƙara kwana 10 bai sa wai an cire kunci da mutane ke ciki ba. Jama'a sun je sun cika bankuna don suna neman mafita. Kowa na tsorace, sai ga kamar za a samu wata matsala. Don me? An riga an ba da ɗakin ban tsoron, an firgita kowa, an ce kowa sai ya yi.